جزاكم الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna cikin wannan sura ta Suratul Luqman, wanda mun gangaro muna aya ta 25. Insha Allah za mu shiga. Mala ya karanta mana aya ta 24. Allah yake cewa numatti'uhum qalilan, za mu ji yadda su daɗi kaɗan, summa natarruhum ila azabin ghalis, sannan mu gitto da su zuwa ga azaba wacce take mai raɗaɗi. To Allah madaukin sarki ya kare mu. A kafin mu fara, kamar yadda muka saba, za mu karanta tambayoyi insha Allahu. Takarda ta farko bayan sallama yana tambaya game da kiran sallah. Ya ce ya ga ladan ne in zai yi kabbara na farko so biyu yake yi, ya yi Allahu Akbar da ƙarfin, ya sake yi kuma da hankali. To shi ne yake tambaya ya yake. A kiran sallah kala uku ne. Kiran sallah kala uku ne a cikin addinin Musulunci. Sabbai guda biyu suka yi mafarki, ko da ke sun kai uku ma, amma kiran sallan guda ɗaya na Abdullahi bin Zaid ne, guda biyu na Abu Mahzura. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, aka ce to ya za a dinga sanarwa mutane sallah in lokaci ya yi? Sai aka yi shawara. Wasu suka ce a dinga busa ƙaho, wasu suka ce a busa sarewa, wasu suka ce a buga ganga, wasu suka ce a hura wuta. Duk wanda suka faɗa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan yayi kama da na Yahudawa, wancan yayi kama da na Nasara, hura wuta kuma yayi kama da na Majusawa. Aka tashi ba a yanke hukunci ba. To dukkansu sai suka yi mafarki ga yadda ake kiran sallah. Umar radiyallahu anhu yayi mafarkin kiran sallah, Abu Mahzura yayi, Abdullahi bin Zaid yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya, dukkansu sun yi mafarkin kiran sallah. Sai suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama washe gari, kowa sai yake ba manzon Allah labari. Sai manzon Allah ya ce ni ma na yi irin mafarkinku. To a ciki hadisin Abdullahi bin Zaid shi ya kawo tarbi'ut takbir, yin kabbara guda huɗu, wanda shi aka fi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi wannan shine tarbi'i, ana kabbara guda huɗu a farkon kiran sallan, sauran kuma duka guda biyu, sai ƙarshe guda ɗaya la ilaha illallah. Na biyu kuma hadisin Abu Mahzura ya kawo tarji'i, tarji'u shahadatain, shine zai ce Allahu akbar, Allahu akbar guda hudun, sai ya shiru, sai ce ashhadu an la ilaha illallah a hankali, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ya dawo kuma yayi da ƙarfi ashhadu an la ilaha illallah. Wannan ya halatta. Kun ga a farko yayi kabbara huɗu. To sai na ukun malamai suka ce an ƙara samun wata ruwayar daga shi Abu Mahzura ɗin dai, da ya tashi farkon kiran sallan kabbara biyu yayi, Allahu akbar, Allahu akbar, sai a hankali ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sannan sai ya daga sautinsa. To wannan su ne kiran sallah kala uku da muke da su a cikin addinin Musulunci, wanda kowane ladan wajibi ne kafin ya zama ladan ya san wa'innan.
Amma yanzu da zaka za tara ladanai da yawa ba su sani ba. Ce kiran sallah kala nawa muke da shi a musulunci? Yanzu kaga shi a nan ya ce kabbaran ne ake yi a hankali, to ba kabbaran ba ce ake yi a hankali, ash-shahadat ɗin su ne ake yi a hankali. Kabbaran da ƙarfi zai yi, ko ya huɗu ko ya biyu, kowanne ya yi. Inda ake tarji'i din shine ash-shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah a hankali, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sai ya dawo ya yi su da ƙarfi, ashhadu an la ilaha illallah. Amma wasu kabbaran suke matarji'in, sai su yi a kaman yadda mai tambaya ya ce, kabbaran farko sai ya yi da ƙarfi, kabbara na biyu sai ya yi a hankali. To ba kabbaran ba ne ake yi a hankali, ash-shahadat din ne ake yi a hankali, sai a dawo a yi da ƙarfi. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar, kuma hadisai ne ingantattu suna nan a cikin Sunan Tirmuzi, Sunan Nasa'i, Ibn Majah. Hadisai ne wa'inda suke ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar akwai wata tambaya? Ok, eh, akwai tambaya ta biyu. Ce malam, iyayenmu ne tsoffi, Allah ya musu albarka. Ya ce mun faɗa musu abun, in mun faɗa musu abun nan babu kyau a addini, sai su ce yaushe muka yi karatu. Eh. To yaye ne wannan shi kuma sai a bi su a hankali. Eh, sai a bi a hankali, sai ka irin na Annabi Ibrahim, qala salamun alaik. Eh, sai ka bi a hankali har su fahimta. Eh, aikinka ne ka fahimtar da su, amma sai ka bi a hankali yadda za a yi fahimtar. Ƙila kana zuwa ka ce wannan abun babu kyau, haramun ne, to ba haka ake yi ba. In kai haka ba za a karɓa ba. Eh, ba za a karɓa ba, za ma a saurare ka ba. Kaga an ce tun kafin a haife ka ma suke yi. Ko maganan kiran sallah, wani in ka je zaka gyara mai ce to tun kafin a haife ka muke kiran sallah. Yawwa. To don haka in za a yi gyara a hankali ake yi. Akwai gyaran da ake yi da ƙarfi, amma masu mulki su aka ba wannan. E, kai ko da baka da mulki, kai mulkinka ake yi, mahaifi da mahaifiya kana ƙarƙashin mulkinsu ne, don haka a hankali za ka bi. Kaga da 'ya'yanka dai sai ka ce dole sai an yi. Yawwa. To amma yanzu kai baka isa ba, sai ka yi uslubi irin uslubin Annabi Ibrahim, sai ka bi su a hankali har su fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar ce karatun da ake yi a ruku'u ko sujada zan iya yi fiye da uku ko a'a? Eh, za a iya yi fiye da uku. Za ka iya yin biyar, za ka iya yin bakwai. Eh, in liman bai dago ba, subhana rabbiyal azim a ruku'u wanda muka saba yi, amma akwai askar da yawa na ruku'u. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, za ka iya yin biyar, za ka iya yin bakwai kafin liman ya dago. Za ka yi ta maimaitawa. Eh, akwai su suna nan da dama da yawa, amma mun fi saba dama da wannan, shi yasa akwai subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh, ana yi a ruku'u, ana yi a sujada. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, ana yi a ruku'u, ana yi a sujada. To amma kaga a sujada mun fi saba da subhana rabbiyal a'la. To sai kai tayi, kai uku ko biyar ko bakwai, gwargwadon iyayen da liman in ya dago kai ma ka dago. Da haka za a iya yi fiye da uku, babu laifi insha Allah. Mafi karanci din shine uku, amma ko ɗaya ka samu insha Allah. A mashabanmu na Malikiya, su kaga mashaban Hanabila, su wa'innan azkar din da ake wajibi ne su, dole ne. Mu kuma a mashaban Malikiya sai suka ce mustahabbi ne ka yi su. To amma ala ayi halin ba a so ka bar wannan tasbihan. Eh. A wannan shi ma yana tambaya ne game da mahaifinsa. Bayan ya yi sallama ya addu'a, ce malam, mahaifina ya kasance duk lokacin da na zo masa da wata ci gaban rayuwata sai burus da ni. Idan kuma ban gaya masa ba ya samu labari sai ya ji haushi. To ai ya fi ka jin daɗi, inda za ka shiga cikin zuciyar da za ka ga yadda yake jin daɗi. Ba burus da ka yayi ba. Mahaifinka ya fi kowa son ka ci gaba. Ballantana kuma mahaifiya. Mahaifinka yana ya fi son ya ga kafi kowa ci gaba. La'alla akwai wani abu ne. Amma a cikin zuciyar shi akwai farin ciki da jin daɗi. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce mahaifinka ko fushi da kai ke ko a'a.
A ci gaba da gaya masa ɗin duk lokacin da wani farin ciki ya zo, shi ya kamata a fara sanar mawa. Ka ci gaba da sanar masa, sai dai yanda za ka gabatar masa da maganar, to kai ma ka ɗan yi ladabi a ciki. Ta yi ƙila akwai ɗan kuskure da kake yi wurin faɗa masa. Ya ce yana yawan faɗa min mummunan kalamai a kaina ba tare da na ɓata masa rai ba. Malam, har ya taɓa cewa Allah ya tsine mu. Subhanallah. To idan babu haƙƙi a kanka, tsinuwan ba za ta bi ka ba. Kuma iyaye su sani, mun kawo hadisai da yawa. Yana daga cikin babin tarbiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zagi, ya hana ka zagi ɗanka, ya hana ka zagi, ka la'anci ɗanka. Ya ce mumini baya taɓa zama mai zage-zage, bai taɓa zama mai la'ance-la'ance, baya la'anta. Shine la'anta, shine tsinuwa. In ka tsine ma ɗanka, ma'anan shi shine Allah ya nisantar da kai daga rahamar Allah, abinda ka faɗa masa kenan. To don haka bai kamata ba. Bai kamata iyaye su dinga yawan tsinuwa ko maganganu lokacin da ransu ya ɓaci ba. Ya kamata alal akalli ka ce Allah ya shiryar da kai. Ba hana ka kai faɗa ba, amma ka san abin da zai fito daga bakinka. To wannan kuskure ne, bai kamata ba a matsayinka na mahaifi ka tsine ma ɗanka ko ka tsine ma ‘yarka. Mun faɗa har dabba ma Annabi sallallahu alaihi ya hana tsine ma dabba, ballantana kuma mutum ɗan adam. To wannan yana daga cikin kuskure a tarbiyya. To subhanallah, wannan ya ce abokinsa ya saki matarsa saki uku, wai babansa malami ne, sai ya gyara musu auren, yanzu suna tare. Ya halatta ne auren? To akwai abu guda biyu. Saki ukun an yi shi daban-daban ne? In an yi shi daban-daban babu aure hatta tankiha zaujan gaira. Saki uku a lokaci guda, shi kuma in ba a kai ga alkali ba ana iya mai da shi saki ɗaya, wannan ya halatta. Yana nan rubuce a cikin littattafai. In muka duba Igasatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn Qayyim al-Jawziya, duk ya kawo wannan maganganu ga baki ɗayansu. Ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama saki ɗaya uku a kalma ɗaya ana mai da shi ɗaya. Amma wannan a kiyaye, in baka je, in ka je wurin alkali, mu Malikiya muke bi, kana zuwa wurin alkali aure ya kare fa. Yawwa, aure ya kare. Dan ana tafiya ne akan mashabi na Umar radiyallahu anhu, mashaba na Malikiya. Da haka su a mashaban Malikiya da an yi saki uku a lokaci guda shikenan aure ya kare, bata halatta a gare ka ba hatta tankiha zaujan gaira. Ba ma in daban-daban daban ne, da mashaban Malikiya da wanda ba mashaban Malikiya ba, duka aure ya kare, dole sai ta yi wani auren. In ka ci sa'a ta fito shikenan, yawwa. In kuma ya fi ka kyautatawa ta ki fitowa, dama wa ya ce ka saki? Ai kai ka sake ta, ba ita ta tafi ba. To don haka sai a duba, sai a tambaye shi, saki uku ne a kalma ɗaya aka yi? In shi ne to akwai ƙofa, malamai sun yi maganganu aka yi. Amma in daban-daban ne auren bai halatta ba, auren haramun ne, bai halatta ba. So wannan akwai irin tambayar a nan sun zo guda biyu. A wannan ya ce, malam menene, ina son abun bayani aqidatu Ahlus sunna, menene malamai suka ce abin da ake cewa maye? To wani ma ya irin wannan tambayar gashi nan, ya ce ina tambaya menene maita a musulunce, kuma akwai maita a duniya da gaske? To Allahu alam, ni ban sani ba, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan kambun baka. Kambun baka ina ga shi suke ce ma haka. Kambun baka shine wanda yake da shi ma baya sanin yana da shi. Shine in yayi magana akan abu to sai abin ya samu wannan abin da ya magana, ko in ya kalli abin da idansa. Akwai wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, ido gaskiya ne. Shi yasa mutum ya dinga yin addu'a, ya dinga yin azkar. Shi yasa a kwanakin baya ne, okay, ban sani ko a nan ne, sai mutum wai sai ya haifi yaro sai ya sa shi a Facebook, ko matar shi ma zai sa, baka san waye zai kalle ta ba, mai kambun baka ne, mai ido ne, Mutum ya sa iyalin shi, ya sa 'ya'yan shi, bai kamata ba. A musulunci haramun ne kake yi, kana kai su zuwa ga halaka ne. Akwai wanda zai kalla ya ce, kai, wannan yaron kyakkyawa ne, daga nan sai ka rasa kanshi. Akwai su, akwai wannan. Manzo Allah ya yi magana akan wannan. Manzo Allah ya ce wannan gaskiya ne. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ma Al-Hasan da Hussein addu'a, ce u'izukuma bi kalmati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'ar ake yi. To in shine ake cewa maye, to wannan shine abin da musulunci ya yi magana akai. In ba shi ba ne kuma, to wancan daban, ga abin da musulunci ya yi magana akai. Da haka kullum ka dinga yin addu'a. A cikin azkar ɗin da kake safiya da wanda kake da yamma, duk akwai kariya daga ido, akwai kariya daga baki. Wannan musulunci ya tabbatar da su. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce tambaya ta biyu akan tahajjud. Malam, dole ne sai ka tsaya har ƙarshen dare ko kuma in kai ko kaɗan ne ya wadatar? Na gode. In kai ko kaɗan ne ya wadatar, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Amma kuma in ka daure za ka samu lada. In Ramadanan ta wuce shi kenan, baka sani ba ko ita ce ta ƙarshe. Amma ba dole ba ne sai ka kai har ƙarshen dare. Abin da ka samu ko a farkon dare ne, shi daren Lailatul Qadr din za mu yi bayani shi yanzu muka gama karatu insha Allahu. Za mu ɗan yi ba da minti 5 mu yi bayani game da abin da ya shafi daren Lailatul Qadr. Yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. To don haka in ka yi sallah a farkon dare fa ni'ima, madalla. In ka yi a tsakiyar dare, madalla. In ka yi a ƙarshen dare, madalla. Sai dai da alfijir ya fito kuma lokacin ya wuce. Tambaya ta uku ce, zan iya fidda zakkan fidda kai yanzu ko sai ƙarshen azumi? A'a, ba za ka iya yanzu ba. Ita ma za mu yi karatu nan da kwana 2 ko 3 a kanta insha Allah. Zakkan fidda kai akwai yana da lokaci guda biyu. Akwai waqtul jawaz da waqtul fudul. Waqtul jawaz shine kwana 2 kafin sallah za ka iya fitarwa, kamar yadda su Abdullahi bin Umar suke yi. Akwai kuma lokacin da ya fi falala, shine safiyar sallah, ran sallah da safe kafin ka tafi masallacin idi, shi ya fi falala. Da haka ba za ka iya fitarwa yanzu ba. Sai takarda ta ƙarshe da za mu tsaya. Bayan sallama ce, tambayoyi na su ne kamar haka. Bayan an gama kiran sallah, wace addu'a ya dace a yi? To idan ka bi mai kiran sallah kamar yadda ya zo a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da mai kiran sallah ya faɗa za ka faɗa. A wuri biyu ne ba za ka faɗa ba, shine in ya ce hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, guda biyun duka. Na biyu, in ya ce hayya ala falah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Haka in ya ƙara faɗin na biyu, abin da za ka faɗa kenan. Amma in banda nan, duka sauran abin da ladan ya faɗa haka za ka faɗa. Inda ya tsaya nan za ka tsaya, babu ƙari babu ragi. Ba kamar yadda muke cewa in an ce ashhadu an la ilaha illa, ka ce wahdahu la sharika la. Babu hadisi akan haka. Manzo Allah cewa ka maimaita irin abin da ladan ya faɗa. To in ka ji ladan ya ce wahdahu la sharika la, to zaka iya cewa. In baka ji ladan ya ce ba, to kai shiru da bakinka, shikenan. Har gwara ma kar ka bi kiran sallah. Har iqama ma ana yin wannan abun, an saba ma sosai. To don haka abin da mai ladan ya faɗa shi zaka faɗa, banda hayya ala sala da hayya ala fala. To kaga a nan wurin akwai abin lura, inda akwai wani ƙari da manzon Allah yake so mu yi da ya faɗa mana. Me yasa a wurin hayya ala sala sai ya ce kar mu ce hayya ala sala, mu ce la haula wala quwwata illa billah? To inda akwai wata kalma da ya kamata mu shigar, da manzon Allah wallahi ba zai bari ba sai ya gaya mana. To don haka ka faɗi irin abin da ladan yake faɗa, wannan shine. Sai ana gamawa yana cewa la ilaha illa, nan za a tsaya, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. To sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai addu'ar kiran sallah, shine Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an kira sallah ku roƙa mun wasila. Wasila a'la manzilatin fil janna, wani kololuwan daraja ne a cikin aljanna. A cikin Aljannatul Firdaus din ma akwai inda yafi kololuwan daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roƙa mu.
Makaman Mahmud ɗin kuma shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ta faɗi yayi sujada lokacin da zai nemi ceton al'umman duniya ga baki ɗaya. To shine ake roƙa masa wannan. To shine bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya tabbata a gare shi ran tashin kiyama in dai kana wannan. To bayan nan kuma duk addu'an da kai ba a dawowa da ita. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da addu'an kiran sallah, a nan wurin ka samu ceto insha Allah na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan duk addu'an da kai ba a dawowa da ita har lokacin da ladan zai tada iqama. Lokacin karɓan addu'a ne, lokaci ne mai tsada. To wannan su ne addu'an da ake. To wannan tambayar mace ne kenan. Ya ce duk ƙarshen sati mijina yana ɗauka na mu je shaƙatawa. Masha Allah, mijinki yana son ki sosai. Eh, haka ake so. Ce mijina yana son shaƙatawa sosai. To masha Allah. Eh, Allah sa shakatawan ya dinga ƙara imani. Eh, wannan ba kuskure ba ne, ba kuskure ba ne. Saboda akwai wani abu na auratayya, ya kamata hatta wacce ta yi shekara 1 a gidan mijinta tana buƙatan orientation, wacce ta kai shekara 5 tana buƙatan orientation, wacce ta kai shekara 10 tana buƙatan orientation na musamman. Saboda shi ɗan adam Allah ya yi ƙwaƙwalwar shi tana son canjin abu. Shi yasa za ga duk abin da ya fito sabo dandanan mutane suke adopting ɗinsa, saboda haka Allah ya programming kwakwalwar mutum. Da ai ba waya, da buttons ne ko, yanzu aka kawo mai touch, amma za ka ga waye ya koya maka, dandanan sai ka iya ko. Eh. Amma aka zo wurin karatun Qur'ani kuma sai ka ga ana ba za a iya ba. Eh. To ita kwakwalwar mutum haka Allah maɗaukin sarki ya tsara ta, tana son canjin abu. Ai me yasa Allah maɗaukin sarki ya ce qul siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa? Saboda kwakwalenku su dinga canzawa, kana updating abubuwa. Me yasa gwamnati take yin seminars, workshop da waye da waye? To haka a aure ma akwai. A aure ma zama wuri ɗaya yakan sa a gaji, yakan sa a gaji. To ana koya ma mata hatta a gidanki ma akwai yanda zaki canza mijinki in ya dawo ya ga gidan ya zama sabo. Eh, da in gadonki yana nan gefen ne, ya kamata in aka yi shekara ɗaya ko wata kaza sai a canza position ɗin. Eh, in da labulaye brown aka sa, yanzu a sa, sai ki nemo kalan da mijinki yake so sai ki canza. Haka ake yi. Eh, bari insha Allah za a buɗe ma mata aji wanda za a dinga, kada su dinga gani sun tsufa. Ba tsufa kika yi ba, sai dai in ki tsufar da kanki. Eh, to shi yasa shi ɗan adam kullum yana son sabon abu, kullum yana son sabon abu. To dole sai mata sun koyi wannan. Eh, sai sun koya. Sai tambaya ta uku ce, dan Allah a yi wa mijina addu'a, Allah ya bashi mace ta gari wacce za mu zauna lafiya. Ya sanar da ni yana buƙatan ƙara aure. Ta ce ban damu ba, matsala ta a samu ta gari wacce za mu zauna lafiya. To Allah maɗaukin sarki ya karɓa miki, kuma Allah ya miki albarka, Allah ya bashi wacce za ku zauna lafiya ɗin. Amin. To insha Allah sai ci gaba da karatu wanda za mu tashi aya ta 25 insha Allah. Faddala ya shekara wala in sa'altahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayan ya yi magana game da sakamakonsu sai ya ce amma fa wala in sa'altahum, duk da cewa sun kafircewa Allah sun butulcewa Allah, inda za ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne, za su ce ma Allah ne. Kenan sun san ba mutum ba ne ya halitta sama, kuma sama ba ita ta kanta ba, ba mutum ba ne ya halicci ƙasa, kuma ƙasa ba ita ta kanta ba. Duk abin da ka gani samar da shi aka yi, duk abin da ka gani a duniya Da babu shi, to an samar da shi ne. Da babu sammai, Allah maɗaukin sarki ya halicce su. Da babu kasai, Allah maɗaukin sarki ya halicce su. Shi kan shi ɗan adam da aka ce a tambaye shi ɗin, da mai tambayar da wanda ake tambayan, da babu su, Allah ya samar da su. To Allah maɗaukin sarki ya ce za su ce maka Allah ne. To in suka ce maka haka, Allah ya ce qul alhamdulillah, sai ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Ashe kenan tabbas ya nuna Allah shine abin bauta, duk da cewa su ba sa bauta wa Allah Maɗaukakin sarki din. Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun, da yawa daga cikin su ba su san Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanci a bauta mawa ba. Amma in ka tambaye su waye ya halitta, Allah ne. Sai an yi ruwan sama, Allah ya kawo ruwan sama, Allah ya mana kaza, Allah duk suna faɗan wannan. Waye halicci sammai, waye halicci kasai, duk za su tabbatar maka da rububiyar Allah. Shi yasa ya kace in musulmi ya tsaya a nan wai shine tauhidin sa, to bai cika mai tauhidi ba. Ai su sun yadda da rububiyar Allah, amma ba su yadda shi za a bauta mawa ba. Eh, ba su yadda shi za a bauta mawa. Don haka wai kai in ka tsaya tauhidin ka shine Allah ne halicci sama, Allah ne, har yanzu baka zama mai tauhidi ba, har sai ka tabbatar da cewa Allah shi kadai ya kamata a bautawa, shi kadai ya kamata a miƙa ma buƙata, shi kadai ya kamata a nemi taimakonsa lokacin neman taimako. To in ka yadda da wannan, sai ka yadda da kuma Allah maɗaukin sarki yana da sunaye da siffofi, shikenan ka haɗa tauhidi ga baki ɗaya. To su wannan Allah maɗaukin sarki ya ce manzon Allah in suka baka amsa sai ka ce to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah tunda har kuka san cewa ba ku kuka halicci sammai da kasai ba, gumakan da kuke bauta ma ba su suka halicci sammai da kasai ba. To sai Allah ya ce to ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, sai dai da yawa daga cikinsu ba su sani ba. To da haka wannan yake nuna mana ashe Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicci kuma shine abin bauta. Wannan aya na farko tana nuna mana dalilin kafircewan kafirai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa sun tabbatar da rububiyya ne kawai suka kora uluhiyya. Ba su yadda a yi ma Allah sallah ba, ba su yadda a yi azumi ba, a yi zakka, a yi hajji, ba su yadda da wannan ba. Eh, amma kuma sun yadda shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci rana, shi ya halicci wata, shi yake kawo dare da yini, sun yadda da wannan. Amma a wurin bauta fa sai suka ce a'a, kowa sai ya ja abin bautansa. To wannan ayar tana tabbatar mana da cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine tauhidin mushrikai, wanda tauhidinka ya kamata ya ɗara nasu. Ayar tana tabbatar mana da cewa tabbatar da tauhidin rububiyya kawai baya ceton mutum, baya fitar da kai daga shirka, har sai ka haɗa sauran tauhidi ɗin guda biyu kamar yadda kullum kake karantawa a Fatiha. Kaga in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka tabbatar da rububiyya, godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin halittu ga baki ɗaya. Halitta aikin Allah ne, ka samu tauhidin rububiyya. In ka ce ar-rahmanur rahim, ka tabbatar da sunayen Allah da siffansa, shine tauhidul asma'i was sifat. Haka in ka tafi ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka tabbatar da me? Tauhidul uluhiyya. Allah kai kaɗai muke bauta mawa. Wa ake bauta mawa? Allah madaukakin sarki. Wa ake neman taimakon sa? Allah madaukakin sarki. To kaga a cikin suratul Fatiha kawai ta tattaro tauhidi guda uku gabaki ɗaya, wanda ayoyi a Qur'ani da yawa sun tattaro wannan. To don haka mushrikai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su saboda ba su tabbatar da tauhidin bautawa Allah madaukakin sarki ba, duk da cewa sun tabbatar da tauhidin cewa Allah ya kaɗaitu da ayyukansa, to wannan bai shigar da su addinin musulunci ba. Fa'ida ta huɗu, tabbatar da cewa sammai suna da adadi har bakwai, tunda Allah maɗaukin sarki ce sammai, ya kira su, ya kawo su in plural form ko sammai suna da yawa. Da yawa a wurare Allah maɗaukin sarki ce manzon Allah ka tambaye su qul man rabbus samawati sab'i, waye ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, ko waye ubangijin al'arshi mai girma. Ce sai yaquluna lillah, ce duka na Allah Maɗaukakin sarki ne. Fa'ida ta biyar, tabbatar da cewa lallai mutum wanda ya bi gaskiya shine wanda yake godiyar Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa ni'ima na sauke nauyin annabta da Allah ya ɗora masa, isar da saƙo. Ya isar, sai Allah ya ce to kai ka ce qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, kai ka riga ka isar da saƙon Allah, ka gama naka. Ya rage nasu ko su yi aiki da shi ko su kafirce. Shi yasa a ƙarshe sai ya ce da yawa ba su san me suke yi ba. Fa'ida ta shida, lallai wa'inda suke adawa da Allah Maɗaukakin sarki, masu shirka mushirkai, sun kasance saboda tsananin jahilci na shirka ba sa iya bautan Allah Maɗaukakin sarki. To haka shi ma musulmi, duk wanda yake shirka to za ka ga a ɓangaren bautan Allah Maɗaukakin sarki yana da tawaya, yana da naƙasu. Sai fa'ida ta bakwai, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa maganar, ya ce wala in sa'altahum, inda za ka tambaye su ko yaushe kenan fa, ko a yanzu inda za ka tambaye su za su ce maka ai Allah, ai Allah kaza, ai Allah kaza. Amma a wurin bauta kuma fa sai ga kun yi hannun riga, sai ku zama lakum dinukum waliya din. To don haka ya kamata mutum ya san wa'innan tauhidin, ya san yadda zai tabbatarwa da Allah maɗaukin sarki wa'innan tauhidin, kuma ya kiyaye shirka wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan wa'innan. A cikin rububiyar Allah ka gane aikin Allah, ba wani wanda yake taimakon Allah, shi Allah koyaushe yana cikin aiki ne. Sannan ka gane cewa shi ake bauta mawa, sannan ka gane cewa lallai Allah yake banta da sunaye da kuma siffofi. Na'am, sai aya ta gaba.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce lillahi ma fis samawati wal ard. Allah Maɗaukakin sarki ke mallakan abin da ke cikin sammai ga baki ɗaya. Me yake cikin sammai? Mala'iku da aljanna da sauran halittun Allah Maɗaukakin sarki, ruwa da al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Sama da kake gani akwai ruwa a sama, akwai ruwa a sama, akwai kursiyu, sannan al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Asali kursiyu sai ruwa sai al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. To ashe akwai halittu a sama, sannan ga mala'iku da suke bautar Allah Maɗaukakin sarki. To duk abin da ke cikin sammai na Allah Maɗaukakin sarki ne, wal ardi, haka abin da ke cikin ƙasa na Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba wanda ya zo da wani abu. Duk lokacin da aka haife ka a haka ka zo a dunkule, in za ka tafi kuma haka za ka yi, ba abin da za ka ɗauka. Dama a haka ka zo, ba abin da ka zo da shi. Ko mutum yana zuwa da wani abu, hannun shi a haka yake, sai an ta buɗewa ma, an ta buɗe hannun. Kenan ka zo babu komai a duniya ka samu, kuma a duniya za ka bar shi. Shi yasa an karasu sai hannun su yi haka, shikenan ba abin da za ka tafi da shi, saboda na Allah Maɗaukakin sarki ne. Ƙila ka ce akwai wanda zai gaje ka, to shi ma ya gaje kan zai tafi, shi ma wani ya gaje shi zai tafi, har zuwa ƙarshe. Har lokacin da za a zanto babu kowa, lokacin da Allah maɗaukin sarki zai gaji ƙasar gabaki ɗaya. Inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Lalle Allah Maɗaukakin sarki shi na mawadaci. Allah bai buƙatan komai a wurinka. Ba shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da aya ba na neman taimako, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sai aka samu munafukai suna cewa kullum a ce kaza, a ce kaza, a ce a kawo, a ce kaza. Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Sai Allah ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce wallahi ni mawadaci ne, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In Allah ya ga dama sai canza wasu mutanen daban, sai ya kawo wanda in ya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari. Duka wannan na Allah Maɗaukakin sarki ne. To shi Allah al-ghaniyyu ya wadatu daga komai, hatta ibadar ka mun yi bayani a baya. Shi Allah wadatacce ne daga dukkan ibadar da za ka yi. Ibadar amfanin kanka ne. In ka ce subhanallah, alhamdulillah, sallar da za ka yi, azumin da za ka yi, aikin hajji, umara, sadaka, duk abin da za ka yi na ibada amfanin kanka zai zo, ba zai amfani Allah Maɗaukakin sarki da komai ba. Shi Allah la tanfa'uhu da'atu man ata. Da'ar mai da'a ba ta amfanan Allah da komai, sannan ba ta ƙara mishi komai a mulkinsa.
Kamar yadda la yanqusuhu ma'siyatu man asa. Saɓon mai saɓo baya tauye mulkin Allah ko girman Allah. Ba abin da yake raguwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka shi Allah algani, Allah ya wadatu. Kai ne kullum kake da buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani ɗan adam da ba shi da buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani ɗan adam, sawa'un mumini ne ko ba mumini ba, in zai mutu sai ya mutu da wani buri da wani fata, saboda shi ba wadatacce ba ne. Allah shi ne wadatacce. Sannan alhamid, Allah shi ne godajje kuma abin yabo. In ma baka yabi Allah ba, Allah ya yabi kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. In baka ce alhamdu ba, to Allah ya ce ma kansa. To don haka Allah maɗaukin sarki algani ne, shi alhamid ne, wadatacce ne, shi baya bukatan komai a wurinka. In ka yi ibadar, to da ita za a yi maka hisabi a gobe kiyama, da ita za a auna aljanna da za a saka a ciki, da ita ne za ka samu daraja a cikin aljanna. Shi yasa ya kamata mu zanto masu godiya wa Allah Maɗaukakin sarki, mu zama muna da buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kan mu dinga tsammanin cewa duk abin da muke yi na ibada, musamman ibadar da ta shafi dukiya, babba shine fitar da zakka ko zuwa aikin hajji, kar mu dinga gani wai asara muke yi. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba za ka amfani shi da komai ba. In ka yi, to amfanin kanka zai dawo, kai ne za ka amfana a gobe kiyama. Ko sallolin nan da kake gani, inda za ka daure kai, kai za su amfana a gobe kiyama. Sallolin da kake gani su ne za su ɗebe maka kewa. Ba ka san shekara nawa za ka yi a cikin kabari kafin a tashi kiyamar ba. Su ne za su ɗebe maka kewa. Sallar da kake ita ce za ta zo ta ɗebe maka kewa a cikin kabarinka, wanda za ka yi da na sani da na yi da yawa. Shi yasa kowane ɗan adam na faɗa sai ya yi da ya sani in aka sa shi a kabari. In ya ga irin alkhairin da yake cikin kabarinsa zai ce, ya Allah, da ma na yi da yawa, na yi da yawa. Da ma na yi amfani da dama, da istighfarin nan da da yawa nake, nafilolin nan da da yawa nake. Kowa sai ya yi fatan haka. To don haka mu sani Allah maɗaukin sarki ya wadatu daga abin da ke wurin ɗan adam na lafiya, na me, duk abin da kake takama da shi cewa Allah maɗaukin sarki kake mawa, to Allah maɗaukakin sarki ya wadatu daga dukkan wannan. Shi Allah ganiyun ne kuma hamidun ne. Da haka in ka yi, to amfanin kanka zai dawo, za ka gan shi a gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Za mu ɗan yi karatu game da abin da ya shafi wa'innan kwanaki guda 10 da muke fuskanta, wanda yau yake farawa. Yau yake farawa. In muka ji bayan da azumi yake, Allah maɗaukin sarki ya kasa mana shi 10 na farko, 10 na tsakiya da 10 na ƙarshe ko? To yanzu 10 na ƙarshen nan da muka yi, yanzu kaga azahar ɗin nan da kai ko la'asar ɗin nan da aka yi da magariban da za ka yi sun fi falala da daraja akan na 10n farko da kai. Kwanakin 10n tsakiyar nan sun fi falala da daraja akan 10n farko. Haka 10n ƙarshe sun fi falala da daraja akan 10 na tsakiyar nan da muke ciki, wanda za mu shiga 10n ƙarshe yau lokacin da rana ta faɗi, shikenan an shiga daren 21. To daga yanzu sai mutum ya zage damtse. Inda mutum ya yi sakaci, to yanzu ya zage damtse ya rayar da wa'innan kwanakin. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya sakaci da su, baya wasa da wa'innan kwanakin. Kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne wanda malamai suka tattauna tsakaninsu da kwanakin farkon Zulhijja, wanne ya fi falala, 10n Zulhijja ko ƙarshen watan Ramadan, 10n ƙarshen Ramadan? Malamai suka ce in ana magana akan dare ne, to na Ramadana ya fi, saboda akwai daren Lailatul Qadri. Amma ana maganan yini ne, rana, to 10n farko na Zulhijja ya fi, saboda akwai ranar Arfa, ranar da Allah maɗaukin sarki yake alfahari wa mala'iku da bayinsa. Ba sun ce Allah maɗaukin sarki za ka sanya a bayan ƙasa wanda za su dinga zubar da jini suna kaza, mu kuma muna tsarkake ka ba? To ranar in aka taru a filin Alfa, sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya ma mala'iku ya ce, ku je ku ga bayina, gashi nan sun zo daga ƙasashe daban-daban, sun tattaru a wuri ɗaya suna neman gafarata. To ranar shaiɗan yake jin kunya, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ya gafarta musu. Shi yasa lokacin kai da kake gida sai aka ce kai azumi kai ma, saboda ka dace da wannan gafaran zunuban da ake yi. To shi kuma wannan akwai daren Lailatul Qadri.
Ba a samun daren Lailatul Qadri a kowane wata sai a Ramadan. A Ramadana ma ba a samun shi a ko'ina sai a goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma ba kowane yini ba sai wutiri. Sai dai matsalar shine nake tambaya yanzu fa, mu azumin mu nawa yau? 20. To su kuma wasu ƙila 19 ne nasu, wasu kuma 21 suke yi. To yaushe ne daren Lailatul Qadri? Na haka ka dage ka rayar da su duka, ka rayar da kwanakin duka shine. Amma za ga mutane sun saba wai ran da aka ce ran 21 sai su taru da yawa, ba za su ƙara zuwa ba sai ran 23, ba za su ƙara zuwa ba sai ran 27, wanda hadisai sun fi yawa akan shi ma, an fi yawa a ranar. Hadisai sun fi yawa akan daren 27. To ba zai ƙara zuwa ba sai 29 kuma. To sai kuma ranar da ake bari kwata-kwata in azumi ya cika 30 akan iya samun daren Lailatul Qadr. Ranar da ko tarawih ma mutane ba ruwansu ma, wani ma bai sallan jam'in ma a lokaci. Eh, tunda ana gobe sallah ne, wani daga lokacin ya gama sallar jam'i, zai koma gida da yin sallah. To don haka ba a sakaci. Tunda kaga manzon Allah yakan tattara ya bar gida ya dawo ya itikafi, shine manufa na yin itikafi a goman ƙarshe ai, saboda a dace da wannan daren. Hadithai dai da yawa sun fi nuna daren 27, to amma yakan caccanza. Eh, to don haka in aka ce daren Lailatul Qadr, me ake nufi? Malamai suka ce lailatun makhsusatun mubarakatun min layali shahri Ramadan. Wasu darare ne masu albarka keɓantattu wanda suka shafi watan Ramadan. A cikinsu ne aka saukar daren Lailatul Qadr, a ciki ne aka saukar da Qur'ani gabaki ɗayan shi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. A ciki ne ake kaddara duk abin da zai faru a shekara. Allah maɗaukin sarki budget ɗin shi da yake a Ramadana yake yi. Eh, duk abin da zai faru a shekara a ranar Allah yake kaddara shi. Wasu malamai suka ce shi yasa ake kiran shi Lailatul Qadr, daren kaddara. Ranar Allah zai ce wane zai rasu kaza, wane za a haife shi, wane zai yi mulki, wane zai yi kaza, wane zai talauce, wane zai yi kuɗi, wane zai yi kaza. Duka a daren ne Allah yake kaddarawa. Kaga ai ayyukan mu gabaki ɗaya an tattara su a watan Sha'aban wanda muka yi a shekara. To yanzu kuma za a buɗe sabon babi. To a wannan daren Allah Maɗaukakin sarki yake kaddara duk abin da zai faru a shekara. Aiki a cikinsa ya fi falala fiye da shekara 83 har da wata 4. Muka ce dalilin shine al'ummun da suka gabata sun fi mu tsawon rayuwa. Wani sai ya shekara 1000, shekara 2000. In aka ce za a kwatanta ibadarsa da taka da kai, in ka yi ƙoƙari ka kai shekara 120, ai ba za ka shiga aljanna ba. Da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su samu wuri a aljanna ba sai a ƙarshe. To kuma gashi an ce mu za mu fara shiga ko saboda falalan Allah maɗaukin sarki da rahamarsa, Allah ya samu a ciki. To sai Allah ya ba mu wani dare wanda in ka dace da guda ɗaya za a baka ladan shekara 83 har da wata 4. To in ka samu biyar fa, in ka samu 10 fa daren Lailatul Qadr, ka kama wanda ya shekara 1000 a duniya, kai kuma gashi ko shekara 100 baka kai ba. Eh, to wannan ita ce hikimar. To me amfani da hikimar shine kai ƙoƙari wurin dacewa da daren mana. Bacci ana ramawa, in daren ya tafi baka sani ba ko zai ƙara dawowa. Eh, ka daure, ka daure. Baccin da za ka yi ƙoƙari ka ɗan tsaya a wannan lokacin, ka ɗan haƙura, za ka iya rama shi ko da safe. Eh, amma daren in ya tafi kuma shi kenan. Eh, da haka sai mu kula ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Dukhan aya ta 3 zuwa ta 5 ya maganan wannan daren ko ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ya kira shi dare mai albarka, dare ne mai albarka. Inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin ko kullu amrin Hakim. A ciki ne Allah madaukakin sarki yake rarrabe kullu amrin Hakim, dukkan wani al'amari da hikimarsa da hukuncinsa yake rarrabewa. To ayoyi da yawa, ga wacce aka fi sani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wanda Allah a ƙarshe ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren yana da aminci, aminci ne a cikinsa zuwa fitowar alfijir. Mafi zantuttukan malamai da hadisai sun nuna cewa ana samun shi ne a mara, wato wutiri, daren 21, kaga yau kenan ko, kaga yau sai a dage, ko daren 23 Ko 25 ko 27 ko 29 na ƙarshen watan Ramadan, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya masahabbai da yawa, ya ce an nuna min daren Lailatul Qadri a bacci yana fadawa a 27. Da haka hadisai sun yi yawa akan haka. Abdullahi bin Umar ne ya mafarki, ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce araru uyakum qad tawata'at fi sab'il awakhir. Ni ma na yi irin mafarkinku, daren Lailatul Qadr yana fadowa daren 27. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a nemi daren, ka nema, kaga neman shi ake yi, ba shi zai zo ya same ka ba, ka nemi daren kai ibada kenan ake magana. Hakika ya dace ga musulmi ya ƙoƙari a cikin watan Ramadana, irin ƙoƙarin da bai yi a goman farko ba, irin ƙoƙarin da bai yi a goma na biyu ba, ya ƙara ƙoƙarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi bacci a goman farko da goma na tsakiya, amma a goman ƙarshe baya bacci da daddare. Ahya lailahu, yana rayar da daransa, wa aiqaza ahlahu, baya mantawa da iyalansa, yana farkar da su, yana tayar da su. So daren Lailatul Qadr yana da alamomi da suka tabbata a cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai sharaɗi ba ne dole sai kaga wannan alamar yake zama daren Lailatul Qadr, amma alama ne nashi, amma ba wai sharaɗi ba ne sai alamun sun tabbata yake zama daren Lailatul Qadr. A'a, zai iya zama daren Lailatul Qadr ko da alamun ba su bayyana ba, amma mafi rinjaye Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa, yake cewa mutum ya yi ƙoƙari wurin wannan neman daren. Na farko alamar shine an yakuna aljawu mu'tadilan, yanayi zai daidaita, babu zafi babu sanyi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Ibn Khuzaima da Imamu Tayalisi suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dare zai kasance mu'tadilan warrihu sakinatan, iska kaɗan kaɗan za a dinga yi, iska mai daɗi da zai dinga shiga jiki. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daren lailatun samha talaka, dare ne wanda yake mai daɗi, ba zafi a cikinsa kuma ba sanyi. Sannan za a wayi gari kuma rana za ta fito ba ta da haske ba ta zafi. Bi ma'ana in an ga daren Lailatul Qadr yau, to gobe da safe in rana ta fito ba za ta yi zafi sosai ba da safe, haskenta ba zai fito sosai ba. To wannan su ne alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Abu na biyu, mumini zai ji natsuwa a wannan daren, inshirahu sadr, zai ji natsuwa a cikin wannan daren. Abu na uku, lazzatul ibada, zaka ji daɗin bauta a cikin daren, zaka ji ka natsu, zaka ji kayi ibada a cikin nishaɗi. Duk wannan alama ne na dacewa da daren. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. To mala'iku sun sauka a wannan daren, dan haka akwai dare ne na natsuwa, dare ne wanda akwai natsuwa a ciki. Shi yasa ake so yi ƙoƙari kai halarci sallan jam'i. Muna kwadaitar da haka saboda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai mala'iku da Allah yake kira as-sayyahun, mala'ikun da suke yawo wuraren ibada suna dubawa, sai su koma su gaya ma Allah madaukakin sarki, mun ga wane da wane da wane, su ambaci sunanka, suna ta sallah ya Allah, amma mun ga wane da wane da wane sun zo masallacin amma suna bacci, wane kuma ya zo saboda abokin shi, wane kuma ya zo saboda ya ga wani. To Allah maɗaukin sarki ya ce duka dai suna wurin, mala'iku su ce eh, sai Allah ya ce to duka na gafarta musu duka gabaki ɗaya, eh, kowa an gafarta mushi. To shi yasa an so ka zo masallaci ka yi yafi. Eh. To dare ne wanda mala'iku suke sakkowa kuma aminci yana cikin daren har fitowar alfijir. Abu na biyu shine kamar yadda muka ce rana za ta fito la shu'a alaha, ba ta da haske, ba ta da zafi. Abu na huɗu kai shine wasu mutanen Allah Maɗaukakin sarki yakan nuna musu daren Lailatul Qadri a cikin bacci, kamar yadda ya faru da wasu sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan malamai suka ce ba abun lura ba ne, kar ka je kai bacci ka ce za ka yi mafarkin daren Lailatul Qadri. Yawa. Hadisi na Abdullahi bin Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, ce anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam Lailatul Qadri fil manam.
An nuna musu daren Lailatul Qadri a bacci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, haka ne. To an fi so a yawaita addu'a, ana so a yawaita addu'a. Mafi shaharan addu'a shine addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan bai hana ka ka roki dukkan alkhairai da kake buƙata na duniya ba, bai hana ka ka roki alkhairai na lahira ba, amma ka yawaita wannan kalma din. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. A wannan shine dan tunatarwa da muke da shi, don haka mu yi ƙoƙari mu rayar da wa'annan kwanakin, suna da albarka ƙwarai da gaske. Sai ibada ta gaba kuma nan da kwana 2 za mu yi bayanin ta, ita ce zakka na fidda kai da ake yi, wanda za mu ji me hikimanta kuma ya ake yi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.